Maganar da nake yanzu a cikin ku nan wajen, akwai wanda za ta iya wannan abu? A biya miki umra ki ce ba za ki tafi ba sai da abokiyar tafiyanki? To wallahi ba nan zai ba ku mamaki ba. Baban amaryan mai kuɗi ne, yana da kuɗi, don sirkin nasu ma ba zai nuna masa wani kuɗi ba. Kun san me yi? Yanda ya ji uwar gidan take zane da ƴarsa, ƴarsa zaman lafiya a gidan, har an biya mata umra, ta ita ce ba za ta je ba, don labarin ya isa wajen baban, don ita uwar gidan babanta ya rasu, ba ta da ma mahaifi. Da ya ji wannan labarin, tsabar daɗin da ya ji, da shi mijin ya biya wa amaryan da ƴarsan kenan za su tafi umra. Da suka je umra, kafin su dawo duk kayan ɗakinsu ya yi odansa daga Dubai. Aƙalla aƙalla ki yi lissafi kawai kayan ɗaki ciki da waje sanda ya siya musu na miliyan 10. Da uwar gidan da ƴarsan duk gaba ɗaya canza musu kayan ɗaki. Ba wai fa ɗaki na irin namu da kuke gani ciki da falo ba. Ka san gidan masu kuɗi zaka samu wata apartment take da shi daban, haka ne? To komi sanda aka canza shi. Zaman lafiya kan ba a magana. Kar in bari in ƙure muku abin da ke faruwa a cikin gidan nan. Da Allah ya azurta amaryan da aihuwan ɗa ya, wallahi uwar gidan ta yi wa takwara. Uwar gidan ta yi wa me? Takwara. Waye a nan wajen wannan ta yi wa kishiyarta takwara a nan wajen, waye ne? Ki ɗaga hannunki. Waye ta yi wa kishiyarta takwara a nan? Saboda zama ya yi daɗi. Kun gani kwanan nan, na gani a social media, Allah sa ba ni ɗaya na gani ba. Akwai ‘yar kishiyan da samu ƙusa inci 9 ta buga wa ‘yar kishiyanta har cikin ƙwaƙwalwa, haka ne Alhaji? Wallahi, ƙusa inci 9, kin san ƙusa inci 9 ta kai wannan abun tsayi, ta kai haka? Ta kai haka inci 9 a ƙwaƙwalwan yaron ta buga har cikin ƙwaƙwalwansa, wai kishiya ne ta bugawa ‘yar kishiyar ta ƙusa inci 9. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi daga mutuwan yaron, yanzu haka Allah ya sa a tattaro zunubin tun zamanin Annabi Adamu har zuwa yanzu, wanda ya taɓa kisan kai an jibga wannan matan. Ba shi ba ne matsalan ba. Kun san matsalan ka kashe yaro? Ba ku sani ba? Na? Kun san matsalan ka kashe yaro? Yanzu idan babansa ya yafe, Allah bai yafe ba. Idan mamarsa ta yafe, Allah bai yafe ba. Idan yaron ya yafe, Allah bai yafe ba. Saboda shi bai balaga ba. Allah baya yafe irin wannan matsalar. Shine babbar matsalar ta. Tamkar wanda ya nufin wani fasadi ne a garin Makka. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuquhu min azabin alim. Ko a nan duniya sai Allah ya ɗanɗana miki gurgudun azaban kashe wannan yaron da kika yi. Tsabar azaban kashe yaro ƙarami fa wanda yake tafiya ko ya fara magana, tsabar azabansa a zuciya, Allah da ya sani sanda ya ware wani special gida a aljanna wanda ba kowace mace take samun irin wannan gidan ba, sai macen da ɗanta da aka yaye shi ya fara tafiya ya mutu. Ɗan ma haka kawai ya mutu ba, ba kashe shi aka yi ba. Tsabar Allah ya rarrashi zukatan iyaye, Allah ya ce zan baki wannan gidan. Duk wanda ɗanta ya mutu a rashin lafiya, wanda aka yaye shi, ya fara tafiya, ya fara magana, ya fi shiga rai ko? Tsabar Allah yanda ya san ɗacin wannan mutuwan, mala'ikun da suka je suka karɓi ran wannan yaron ma suna dawowa wajen Allah, sai Allah ya tsaye da su ya ce ku dakata a nan. Ya kalle su sai ya musu tambaya, sai ya ce musu qadabtum walada abdi, qadabtum samarata fuadi, kun je kun karɓi moriyar ran ƴar ɗan baiwata ko bawana. Fa yaquluna na'am, mala'iku sai su ce eh ya Allah. Sai Allah tambayi mala'iku ya ce musu ma za qala abdi ko ma za qalat amati, me bawana ya ce ko kuma me baiwata ta ce. Saboda Allah ya san akwai zafi, zaki yi kururuwa, zaki yi ihu, sai Allah ya ce abu ɗaya nake so ki mini, in ɗanki ya mutu a jinya ko aka kashe shi, in ji ni Allah, in ji Allah ya ce kada ki yi kuka. In kika iya jure mutuwar da baki yi kuka ba, sai Allah tambayi mala'iku me matan nan ta ce.
Farko ai mun sani cikin Suratul Baqara, cikin izu na 2, kamar aya ta 154, ai Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun me qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni na faɗa ba, wallahi kun ji, ba ni nace ba, annabi ne ya faɗa. Duk wanda aka mata irin wannan mutuwan, buɗan bakinta sai ta ce alhamdulillah a zuciyarta. Na biyu ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take a lokacin tana rufe bakinta, Allah zai ce wa mala'iku ibnu li abdi ko ibnu li amati baitan fil janna fasammuhu baital hamd. Ku je ku gina wa baiwa ta gida a aljanna, ko bawana ku sanya wa gidan gidan godiya, saboda na jarrabe ta, ta yi haƙuri. Wata a nan wajen za ta shiga aljanna ne da jarrabawan mijinta, wata za ta shiga aljanna a nan ne da jarrabawan abokiyar zamanta. An gane na? Don haka duk abubuwan da suke faruwa a rayuwa, farkonsu ne hasada ce take kawo wannan. Haka ne, hasada ne. Wata ba a nan wajen ta tashi a gidansu ta samu a wajen babansu matansa uku ne ko biyu, amma ita ba za ta iya zama da kishiya ba. Dole ku kiyaye wannan haƙƙin da kuke rena shi, dole ku ne. Idan ba haka ba, za ki je lahira ne ki faɗa cikin wanda za a zo a dinka ɗiban ladanki na gulma. Wata fa ko ƙanuwarta ce uwa ɗaya uba ɗaya ta zo gidan miji, he ta zayyana mata duk abin da ke faruwa tsakaninta da abokiyar zamanta. Babu sirri. Wannan cikin ba an yi shi don cin abinci ba ne, haka ne? Akwai sirri da yawa a ciki, akwai sirri da yawa a ciki. An gane ko? Don haka ku yi ƙoƙari ku ga kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi yake cewa al-isti'dad li yawmil hisab, tanadi domin ranan gobe alkiyama. Maganar da zan rufe da shi na gaba shine akwai abubuwa guda huɗu wanda idan kina tuna shi kullum zai rage miki yawan sabon Allah da barna da yawa. ‘Yar uwata, ko kin san cewa akwai mutuwa a gabanki? Kuma baki san ya zai zo ba. Mutuwar nan ba sai mun tsaya dogon magananta ba, duk duniya ba wanda Allah ya fi so irin manzon Allah. Amma annabi ya faɗi zafin mutuwa, yake cewa inna lil mauti la sakarat. Mutuwa tana da magagi. Zafin mutuwa sanda kaskon ruwa ya kai hannuna haka ana tafi sponjin jikin manzon Allah, tsabar zafi da temperature jikinsa yake lokacin da ransa zai fita, sanda ruwa kasko guda bakwai ya ƙare a jikin annabi. Ke yanzu in kin zo mutuwa kike tun naki? Duk yanda kike ba za a soke a duniya yanda aka so manzon Allah ba. Manzon Allah ya rasu da hantsi. Duk garin Madina sahabbai tsabar yanda suka ga mutuwar ta zo musu, yanda kika san da daddare haka garin Madina ya koma. Kai sai na Umar da san da ya zara takobi ya ce duk wanda na ƙara jin ya ce annabi ya mutu sai na sare kansa. A lokacin sai na Abubakar baya nan. Falamma raja'a Abubakar, lokacin Abubakar ya dawo daga wata anguwa ake mata Sumt, yana da amarya a can. Fa dakhala masjidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga masallacin Annabi, sai ya ga mutane suna tsaye suna kuka ga sai na Umar ya zare takobi ya ce kar kowa sake cewa annabi ya mutu. Akwai zafin mutuwa. Annabi ba a haka yanda ya zafin mutuwan, kina son annabi haka? Kafin mala'ikun cire rai su cire ran manzon Allah, sai tambayi mala'ika Jibril, ya ce masa yanzu wannan mutuwan da na yi, zan da na yi zafin nan, duk wani al'ummata, duk wata al'ummata mace ko namiji in sun zo mutuwa haka za su ji? Mala'ika Jibril ya ce masa ai kai don Allah yana son ka nema ka ji haka. Annabi ya ce innal mauti la sakarar. Mala'ika Jibril ya ce masa ai kai don Allah yana son ka nema ka ji haka. A zafin mutuwan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanda annabin yake ji ya ce wa mala'ika Jibril ina ma zan roƙi wata alfarma a wajen Allah guda ɗaya yanzu Allah ya mini, da zan roƙi Allah. Mala'ika Jibril ya ce masa mene? Ya ce da Allah zai tattara min zafin mutuwan da al'umma ta za ta ji gaba ɗayan ta zo mutuwa, ni a haɗa min shi yanzu na jini ɗaya na mutu, duk wanda zai mutu al'umma ta ya mutu tankar mai yin bacci, da ina so. Kina son annabi haka?
Ki tuna wannan mutuwan. Bar shi ba wannan ba. Ki tuna a gabanki nan bayan kin mutu, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, akwai rayuwar kabari. Idan an sa ki a cikin kabarin nan, kin san kwana nawa zaki, shekara nawa zaki, wata nawa zaki, baki sani ba. Sanar da uzzabaniya a cikin kabari ne ake kiransu, wanda guduman zabaniya guda ɗaya kamar wannan abun, idan aka ajiye ta sai an samu aljanu, mutum aljanu 70,000, mutane 70,000 masu ƙarfi, su ne za su iya girgiza wannan guduman da in kin shiga kabari baki bi Allah ba, da ita za a doke ki. Duka ɗaya aka miki sai kin ratsa ƙasa ɗaya, biyu, uku, huɗu har bakwai. Manzon Allah ya ce a can tahtaha a ƙarabani, a can ƙasanta akwai kunami guda biyu masu ƙarfi na harbi da dafi. Annabi ya ce in suka sake harboki sai kin sake hudo ƙasan, ki zo ki samu mala'ikun suna riƙe da guduman kuma suna jiranki, su sake duka, ki sake yin ƙasa. Ba abin da ya jawo miki wannan saboda kin cutar da maƙwabciyarki ko abokiyan zamanki kawai. Kuma manzon Allah ya ce sai ranar za a yi tashin alƙiyama za a daina wannan dukan. Bayan haka annabi ya ce za a buɗe wani, na'am, za a buɗe wani kwalbati, za a kwaranyo wutar jahannama, damun kamar ruwa yake, ya zo yana ƙona mai wannan halin a cikin kabari. Na uku, tashin alƙiyama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Idan Allah aka gama taruwa aljanu da mutane, kawai Allah ya zo ya ce limanil mulkul yau, Allah ba zai ƙara magana ba sai bayan shekara 40. Ana tsaye a waje ɗaya, duk kowa ya manta bakin wani shegantaka a duniyar nan, duk sai a haɗu a ce lillahi alwahidul qahhar, na Allah ne marinjaye shi ɗaya. Za a zo a yi hisabi, za a zo a tsallake sirati, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Kina tuna wannan? Duk tunda lokaci ya riga da yayi, abinda muka faɗa Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Kuma daga cikin babban hatsari, ki je a zuciyarki ina cewa baki da hasada. Baki da me? Hasada. Don kun sa hadisin annabi ya ce iyyakum wal hasadu fa innal hasadu ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al hatab. Haka ne? Ayan Qur'ani Allah ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Wani mai baiti yake cewa isbir ala hasadil hasudi fa inna sabruka qatilu fannaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kul. Don haka Allah ya ba mu iko amfani da abin da muka ji, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kamar yadda aka ji kwanakin baya, kusan yau shine sati 2 na yi tafiya bana ma ƙasar, Allah ya kaddara na dawo, amma zan yi sati, zan yi ɗan kwanaki kafin na sake barin ƙasa. Muna addu'o'i da muka ta samu daga wajen ku, Allah ya saka da alkhairi. Sannan mun sani cewa akwai yan uwa da suka yi ta ba da gudunmawa saboda halin da ake ciki. Babba abin da za mu dinga tsarkake zukatanmu, su masu bayarwa da ku masu karɓa, duka fatanmu Allah ya karɓi aikin ne. Ke ki yi ƙoƙari ki ga wannan karatun kina zuwan shi ne domin ki shiga aljanna, kar ki shiga wuta. Ba wai don kin je su bayan Allah suna ba da gudunmawa ba, to shikenan bari mu zo. Ki zo ma ki yi ta surutu, ba nasiyar kike ji ba, wannan baki samu riban kafa ba, haka ne? Amma da mun kin zo jin nasiha ne, kuma duk abin da aka tashi aka ce za a taimaka da shi, kin ga kin samu ribar kafa. Don na sani shekara 2 baya ba tafsiri ba, idan za a yi nasiha a masallacin nan babu ko wajen masaka ɗinke, haka ne? Wata na sai ka zata hadda aljanu a cikin zuwa karatu. Amma yau an wayi gari, kwanakin baya bai wuce wata 3 zuwa wata 2 ba, idan ka zo za ka iya irga mutanen da suke zuwa wajen karatun nan, haka ne? Haka ne? To ki yi ƙoƙari ki ga karatun nan, in ma za ki jawo, ki bi hadisin annabi da yake cewa man dalla ala alkhairi falahu ajru fa'ili. Mutum nawa kika jawo suka zo karatun nan? Duk ladan da za a ba su sai an baki kwatankwacin wannan ladan. Idan kin zo abin da aka faɗa kina amfani da shi? An gane? Na'am? Kina amfani da shi? To in kina amfani da shi an huta. Waye masu yaran nan ne kam? A'a. To da Allah Mu yi ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu, mu ga duk abin da za mu yi muna yin shi domin Allah ne. Idan aka cire za ka yi abu ba domin Allah ba, asara ce kawai a rayuwar gaba ɗayanta. Ganin cewa kamar yadda na faɗa lokaci ya yi, zan taƙaita a nan wajen. Inda na yi kuskure Allah ya yafe min da ku gabaki ɗaya. Inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan. Kuma kamar yadda na faɗa, ba alƙawari ba ne. Duk lokacin da za mu yi karatu a nan, tunda ana farawa ƙarfe 10:30 ne, ni zan yi iya ƙoƙari, watakila da Alhaji Rabiu kwamandan Hizba, ban san irin commitment ɗinsa ba, za mu yi ƙoƙari tunda kuna zuwa tun ƙarfe 10, mu ma mu zo ƙarfe 10 mu fara riƙe majalisin kafin malam ya iso. Ba 10:30 ake farawa ba? To mu kuma za mu yi ƙoƙari, ko malam Alhaji Rabiu bai zo ba, ni zan zo ƙarfe 10 mu fara riƙe majalisin na minti 30 kafin malam ya zo, saboda mu raya majalisin nan. Mun sani a garin nan kaf wannan majalisin ana ji da shi, an gane? Don haka zuwanki da wuri ba zai dinga zama miki asara ba, ko ba mu zo muka yi nasiha ba, duk zamanki Allah yana sa mala'iku suna rubuta miki lada, suna kankare miki zunubi, an gane? Mu kuma za mu yi ƙoƙari 10 ta same mu a nan, ɗan minti 30, wata rana Alhaji Rabi'u kuma nan Hizba ya mana nasiha, wata rana ni na gabatar, wata rana mu taru mu gabatar kafin Allah ya kaddara isowar malam, an gane? Damun na mana wannan alƙawarin kuma sai tafiya ya same ni, tunda zan kwana 2 yanzu insha Allah za mu ne gabatar da wannan. Da ku ƙara halattar wajen wannan karatun, Allah ya sa mana shi a kyakkyawan mizani. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq, wassalamu.